أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 17 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 10 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatun littafin Iziya na Sheikh Aliyu Al-Maliki, muna magana akan gabar da Malai yake cewa wal qaihu, yana magana akan ruwan ciwo, wasadid da kuma diwa, waddamul masfuhu da kuma jini mai kwarara, min al'adami, shin wannan jinin daga dan adam ya fito, diwar daga dan adam ta fito, ruwan ciwon daga dan adam ya fito, aw ghairihi, ko wani da ba ma dan adam ba. Yace wal qai'ul mutaghayyiru an halati ta'ami, da kuma amai da ya fita a yanayin tsarin abincin da ka ci, wal muskiru, da kuma abin da yake bugarwa, kal khamri, kamar giya. Yace dukkan su wayannan najasa ne. Dama mun ɗauko magana akai na lissafa maka ababan da suke najasa, sai ya koro wayannan bayanan, sai daura akan wancan bayanin na baya da ya magana akan fitsarin dabbar da ba a ci, dabbar da ta haramta a ci, da mushe, da dabbar da ba a yanka ba, da kuma dabbobin da suke farauta da fiƙa, fitsarinsu, bayan garinsu. Yana magana kan wannan shine sai ya daura magana akan, ya daura maganan wayannan akai, atsafi ne akan abin da yake baya. To sai ka ce yanzu kenan a fahimtar sa duk wayannan ababan gaba ɗayan su ma najasa ne. A satin da ya gabata mun yi magana akan jinin al'ada, muka ce ittifaqan malamai sun ce najasa ne. To sai kuma magana akan jinin da ke fita a jikin ɗan adam, shi ma muka yi magana akan sa, muka ce malam a nan ya ce najasa ne, amma muka ce magana fi inganci da malamai suka tabbatar shine jini da yake fita a jikin ɗan adam sanadiyar rauni ko ciwo ba najasa ba ne. Muka ce saboda Sayyidina Umar an kashe shi, an caccaka masa barandami yana sallah, bai yanke sallar ba sai da ƙarfin sa ya kare. Sannan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan yi sallah a cikin jinanan su a filin yaƙi, a cikin jinanan su a filin yaƙi. Sannan kuma mun yi magana akan Abdullahi dan Mas'udu, shi ma yakan yi sallah idan yayi fiɗa da jinanan dabba a jikinsa. To sai muka ce wanda yake nuna kenan jinin ɗan adam da yake fita a jikinsa wanda ba jinin al'ada ba, ba jinin haihuwa ba, duk sauran jinane da ke fita a jikin ɗan saɓanin wayannan, to su ba najasa ba ne. Shine magana mafi rinjaye. Duk da a Malikiya suna ganin cewa najasa ne saboda Allah ya ce audaman masfuhan, ko jini mai kwarara. A ƙarshe sai Allah ya ce fa innahu rijis, Allah sai ya ce dukkan su a rijis, kazanta ne, najasa ne. Na daga cikin jinanai da suke a fita a jikin ɗan adam shine akwai da ɗan adam yake ta'amuli da su, akwai jinin dabbar da cinta ya halatta a musulunci, akwai dabbar da cinta ya halatta a musulunci. Kaga jininta yakan taɓa ɗan adam, irin su shanaye, irin su raƙumai, tumakai, awakai, kakan feɗe, kakan musu allura, sukan ji rauni su goge ka. Irin wayannan jinanan dabbobin da halali ne a ci su, shi ya malamai suka ce ba a samu dalili daga aya ko hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa najasa ba ne. To kuma muna da ka'ida a musulunci, she dukkan wani abu da shari'a ta zo ta yi magana a kansa, in dai bata ce wannan abin najasa ba ne ko haramun ba ne, to asalinsa shine bara'atul asliya, asalinsa to yana nan a babin halal. In a ce da haram ne, to Allah zai mana bayani, manzo Allah zai mana bayani. Ababen da Allah ya haramta mana ci su ne kaɗan.
Da haka iya su aka lissafa mana. Kina duk abin da baya cikin lissafin da shari'a ta gindaya maka, to sai ka ce yana nan a babin halacci. Su halalan su ne masu yawa, kenan su ba su za a tsaya lissafa maka ba, sai a yi maka exceptionals ɗin, sai a ce maka to banda kaza haram ne, banda kaza haram ne, banda kaza haram, dan su ne kaɗan, shi yasa aka lissafa maka su. Kenan in ka cire su, duk wani abu da ba su ba kenan shi kuma halali ne. An fahimce ni? Wanda yasa malamai suka ce ba a samu nassi da ya magana akan cewa jinin da ke fita a jikin dabba da ya halatta a ci ta, jinin wannan dabbar najasa ba ne, ba a samu nassi ba. To tunda ku ba a samu ba, sai mu ci al'aslu, asali menene shari'a ta gindaya mana kan ababen da muke mu'amala da su. Kenan jinanan su ba najasa ba ne, mai tsarki ne. Fitsarin su bayan gari ne, mai tsarki ne. Inda a ce kuwa najasa ne, da shari'a za ta sa shi a cikin lissafin najasusi. Tunda ba a sa ba, sai bar shi a ba najasa ba ne, kenan mai tsarki ne. Bayan nan akwai hadisin da malamai suka kafa hujja da shi cewa jinin dabbar da ya halatta a cita mai tsarki ne, ba najasa ba ne. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'udu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin yayi hijira ya bar garin Makka ya koma garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan zo jikin ɗakin Allah mai alfarma yayi sallar nafila. Wata rana sai Abu Jahal da tawagarsa suna zaune, kamar yadda mun sani sukan ɗan samu teburin da suke shan giya su dinga izgili ma addinin musulunci a farfajiyar da ɗakin Allah yake. To wata rana ana zaune da shi da tawagarsa, ana shewa, ana kakaci, ana morewa. Sai ya ce musu, waye a cikinku zai iya zuwa ya ɗauko tumbin raƙumin gidan wani? Shi wannan mutum a garin Makka an sani, idan ya feɗa raƙuminsa, ba ran da ya fiɗa ranar yake zubar da kayan cikin ba, zai bari sai ya ɗan kwan biyu, kaga kafin na ya ƙara tsami akan tsami, ya ƙara wari akan wari, ya ƙara riɓewa akan riɓewa. Ya ce waye zai iya zuwa ya ɗauko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada, ya zo ya zuba masa wannan kayan cikin raƙumin a kansa. To da shi Balarabe da baya cin kayan cikin dabba, yana ganin ƙazanta ne, abu ya haddasa kashi, su ai baya ci. Sai wani mutumi da ya fi kowa fitsarewa a cikinsu ya ce a bani contract ɗin, zan iya. Aka ce to ka je ka yi. Ya je ɗauko tumbin da kayan cikin. Kaga dai ba za ka taɓa raba tumbin dabba da kayan cikin dabba da jini ba. Sai dai bari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada, sai ɗauko wannan kayan ya zo ya ɗaura manzon Allah a gadon bayansa tsakanin kafaɗinsa guda biyu. Nauyin abin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagara tashi. A wata riwaya sayyidina Abubakar Siddiq yana wajen, in ya je ya ture to za su mar taron dangi. To sai sauri ya je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam na Fatima radiyallahu anha, ya ce ki zo fa ga abin da yake faruwa. Ta zo ta ɗauke wannan abin akan mahaifinta, take cewa Allah ya saka mahaifina akan abin da kuke masa, tir da abin da kuke mahaifina. Tace Allah ya tsine muku bisa abin da kuke wa mahaifina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya toshe muku? Kowane mai addina irin addinin sa, me yasa sai na manzon Allah ne za a ce ba su, kuma za a ce ba zai yi nasa ba bayan kowa yana yin nashi? Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ɗora masa wannan tumbin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai dago ya bar halin sallar ba. Inda a ce kaga jinin raƙumin najasa ne, automatically daga an ɗaura masan da aka yi, ai kaga shikenan sallar ta riga ta tsaya. Kamar kai ne yanzu kana sallah, yaro ya zo ya tsula ma fitsari, kuma tana sallah ta goyi yaro, yaro mata fitsari, kaga ba ta buƙatar sai ta yi sallama. Fitsarin da yaron ya mata ko fitsarin da ya taba ka ya sa yanzu tufafinka ba shi da tsarki. Matukar tufafinka ba shi da tsarki ba zai kai sallah da shi ba. Inda kenan jinin dabbar najasa ne, da manzo Allah zai yanke sallar ya tashi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanke sallar ya tashi ba, har ta ɗauke masa, ya ƙara shi sallarsa a wannan yanayin da wannan abin ke jikinsa. Wanda yake tabbatar maka kenan jinin dabbar da ya halatta a ci namanta kenan ba najasa ba ne. Bayan nan shi karan kanshi Abdullahi dan Mas'udu ya kasance yakan fede dabba. Idan ya fede, kaga dole dai ba zai taɓa yiwa kai ko kai kafi kowa tsafta da kula a ce ka fede dabba siral jini bai taɓa ka ba. Da kai kan fede dabba jinta kuma zai faffantsama jikin kayansa, amma ka zai je sallah ba tare da ya sake wankewa ba. Wani lokaci ma zai yanka raƙumi ne, ya fede raƙumin, ya mai gunduwa gunduwa, Ya rarraba shi kuma da kayan da yawan na aikin da shi yake zuwa ya sallah, ba zai taɓa yaka irin wannan aikin ba face sai jini ya taɓa ka. Wanda yake tabbatar da kenan a jinin dabbar da ya halatta a ci namanta to mai tsarki ne, ba najasa ba ne. An fahimce ni? Alhamdulillah. Sai malam ya mana magana akan amai, ya ce aman da bai canza daga tsarin abincin da ka ci ba. Ka ci shinkafa, in ka yi aman shinkafar yadda ka ci ta, to wannan ba najasa ba ne. Ka ci biredi, sai ka amayar da biredin yadda yake, to ba najasa ba ne. Amma malam yana nufin daga lokacin da yanzu ka amayar, abin da ka amayar ya canza daga tsarin abin da ka ci, to yanzu wannan ya zama najasa. An fahimce ni? Dan ya fara ɗaukan process na zama bayan gari. Malam shine abin da ya faɗa. A da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa shi amai in dai har ya fita a tsarin abinci, ya fita a tsarin abinci, diyon malamai sun tafi akan cewa ya fara zama ɓangaren bayan gari. Ɓangaren bayan gari kuma ne, kamar da shi malam ya faɗa a nan. Akwai riwaya da bata inganta ba, wadda hadisin Ammar ibn Yasir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka wanke tufafinka idan fitsari ya taɓa, sannan zaka wanke tufafinka idan bayan gari ya taɓa, zaka wanke tufafinka idan amai ya taɓa, sannan zaka wanke tufafinka idan jini ya taɓa, zaka wanke tufafinka idan mani ya taɓa. Kaga ciwon da manzo Allah ya zaka wanke, zaka wanke, nuna cewa kenan wayannan ababan gaba ɗayan su najasa ne. To amma wannan hadisin bai inganta ba. An fahimce ni? Da ya inganta sai mu ce to yanzu shikenan sake samun wata hujja akan hujja. To wannan hadisin bai inganta ba. Kaga da kuma wannan hadisin ya inganta, to yanzu ko babu magana a fara maganan aman da ya canza kala da aman da bai canza kala ba. Kowane amai in dai kayi kawai najasa ta fita a jikinka. An gane? To hadisin bai inganta, sa malamai suka ce sai aman da ya canza daga tsarin abincin da ka ci ya koma tsarin wani abin daban wadda ya fara ɗaukan zama bayan gari. To sai magana akan mala ya ce sai kuma almuskir, abin da yake in ka sha zai bugar da kai, kal khamri, sai ce kamar misalin giya. Yace shi ma najisa ne. A fahimtar malam ya tafi akan cewa giya najisa ce. Dan kaga yana lissafa ma najisa, lissafa ma da su jini da su amai, ya ce kuma da abin da yake bugarwa, sai ce kamar giya. An fahimce ni? Kina fahimtar malam giya ma me ya ce? Najasa ce. Wannan maganar a wasu malamai sun kafa hujja da kamar shi su malaman malikiya, kamar da malam Ali al-Maliki dan malikiya ne, suna ganin hujjar da yasa suke ganin cewa amai abin nan giya najasa ce shine ayar da ke cikin suratul ma'ida ayar 90, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya kun da kuka yi imani, innamal khamru, lalle fa ku sani ita tabbas wannan giya da kuke kallo, lalle fa giya ɗin nan, wal maisiru da caca, wal ansab da duwatsun yankan camfi ko yankan tsafi, wal azlam da kibau na neman sa'a, rijisun. Sai Allah ya ce to rijis, rijis ɗin nan ita suka kalla ya suka to ai najis Allah yake nufi kenan, najisun najasa ne, min amali shaitan, daga ayyukan shaitan, fajtanibuhu, Allah ya ce ku nisance su, ku kaurace musu, la'allakum tuflihun, idan kun yi haka ana fatan za ku rabauta gobe kiyama. Wannan kalmar ta rijis ita wasu malamai suka kalla suka ce to da aka kawo giya sai aka ce giya ma tana cikin rijis, sai suka to rijis kenan najis, najasa ce. Wannan yasa suka sa giya a cikin najasa. To amma da daga cikin malamai suna ganin kalmar rijis tana zuwa ne da ma'anar ƙazanta da ma'anar najasa. Ko dai rijis ta zo a Ƙur'ani ta nuna maka wannan abin ƙazanta ne, ko kuma ta nuna maka wannan abin najasa ne. Sannan tana zuwa da wasu ma'anonin ma daban, ko a abinci, ko a abin sha, ko abin da zaka taɓa. An fahimce ni kuwa? Da haka wani lokaci rijis sai ta nuna maka najasa din ko kuma ƙazanta. In aka ce ƙazanta zai iya yiwa ya zanto abu ne da kake ƙyamarsa amma ba lalle ya zamanto najasa ba. Yanzu misali, majinarka ƙazanta ce ko ba ƙazanta ba? Amma najasa ce? Kakinka fa ƙazanta ne ko ba ƙazanta? Amma najasa ne? To irin wannan shi ne wasu malamai suke cewa an aka ce rijis ana nufin wani lokaci zama ƙazanta ba najasa ba, wani lokaci zama kuma najasa. To suka sake cewa Da haka a waccan ayat sai Malikiya suka ce Allah madaukin sarki na nufin rijis najasa. Sai suka ƙara cewa kuma Allah fa ya ce fajtanibuhu, ku nisance ta. To kaga ku nisance su kenan, duk ababen da aka lissafa a bayan nan ku nisance su. Suka ce ba za a taɓa cewa ka nisanci abu ba face wannan abin najasa ne. Dan duk abin da ba najasa ne ba za a ce ka nisance shi ba. Kasantuwar shi najasa zaka cewa ka nisance shi. Sa manzo Allah ya ce in zaka yi ma bayan gari ka riƙe al'aurarka da hannunka na hagu. Kuma sannan malamai suna cewa idan zaka yi fitsari kar ka nemi da kana fitsari yana dawo maka. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa a ya zuciya ta kan wasu kabarruka guda biyu, sai ya ce yanzu hakan nan ana musu azaba. Manzo Allah ya ce ko ba wani abu ba suka ake musu azaba ba. Manzo Allah ya ce ɗayan su la yastatiru min al-bawl, ɗayan su bai tsaftace kanshi daga fitsari, ɗaya kuma kana yamshi bin namima, ya kasance yana yawo tsakanin mutane da annamimanci. Kaga da yaki tsaftacewa, yaki nisantar fitsarin da ke fita a jikin, sai zanto sanadiyyar da Allah zai masa azaba kenan. Fitsarin da ke fita a jikin kenan najasa ne. Tunda kwa najasa ne, an ce ka nisantar da kanka da shi wajen ka bari ya dige gaba ɗaya kamun kai tsarki. To suka ɗauki wannan waccan rijis suka ce najasa, gashi Allah ya ƙara cewa mu nisance su. Kaga kenan abin da yake tabbatar da an ƙara samun hujja guda nawa? Biyu, ga kalmar rijis ga kuma nisance su. A sannan wasu malamai sun tafi akan cewa ita giya haramun ne shanta, amma ita karan kanta ba najasa bace. Shanta ne haram, ba ta taɓa ka ba ne najasa. An fahimce ni? Kaman daga cikin magabata akwai Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, shi ne fahimtarsa, ya ce giya haram ne shanta, amma idan ta taɓa ka ba najasa ba ne. Sannan a wannan kaga malami Imam Malik ibn Anas ne. Sannan akwai Al-Lais ibn Sa'ad, shi ma yana ganin cewa giya haram ne shanta, amma itan ba najasa bace. Bayan su akwai Imam Al-Muzani, shi ma yana ganin cewa giya shanta ne haram, amma dan ta taba ka ba najasa bace. Me hujjar su? Akwai hadisin Anas dan Malik, suke cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haramta ma al'ummar manzo Allah shan giya, da giya a farkon musulunci halal ne, zaka sha kayan kai tatil, amma sharadin shine kada ka sha lokacin sallah ya kusa. Wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabin hatta tagtasilu. Allah ya ce in za ku sha giya ku sha ku yi tatil din wannan ba, amma kada ku sha fa a lokacin da za ku yi sallah. Kada ku wala taqrabu salata wa antum sukara. Kenan kaga kar ka sha giya ka zo sallah kana maye. Kenan a wajen lokacin da ba lokacin sallah zai same ka ba, ka sha kayanka. Allah ya yi haka ne mataki mataki, saboda in aka ci a take addinin musulunci farko farko aka ce mutane su daina shan giya a take, wani akan araba shan giya zai fasa addinin musulunci gaba ɗaya. Tunda dama tukunna ba a samu kafuwa sosai sosai ba. To shi ta dinga bi a hankali hankali. Wa min thamaratin nakhili wala anaba tattakhizuna minhu sakkaran wa rizqan hasana. Ita Allah ya fara saukarwa, a ce daga cikin kayan tsinabai da dabinai kuna da kan wani abu na bugarwa, wani abu da ke bugar da ku kyakkyawa, da kuna wani abu da ke bugar da ku, wa rizqan hasana, da kuma dan wani arziki mai kyau da kuke dan samu a ciki. Wani ayan Allah ya fara. Daga baya ya kawo la taqrabus sala. Sai na Umar ya ce kai, an fara cewa idan za mu yi sallah kar mu sha giya wannan, ya Allah bayyana fi amri bayanan shafiyan. Allah ka mana bayani akan giya, bayanin shafiyan, bayani mai warkarwa ya Allah. Dan aya tana ta rikita rikita, kar mu sha tana alwana. Allah yake cewa fihi ma ithmun kabirun wa manafi'un nas. Allah ya ce a cikin giya da caca fihi ma ithmun kabir, akwai zunubi babba, amma sai Allah ya ce wa manafi'u linnas, akwai dan amfani kaɗan da mutane suke dan gani. In kana dan cikin damuwa ka dan yi sipping, zaka dan yi lu kaɗan, can an jima zaka ji ka dawo ka manta abin. An gane ai. Idan ka dan ci caca, ka dan ƙwace kuɗin wani, shi yasa Bahaushe ce dan caca barawo ne, ko bai taɓa sata ba. Ba shine karan Hausa magana ba, dan caca barawo ne ko bai taɓa sata ba, saboda kawai ka zo na kai wani fare fare fare, kawai shi kenan ka ci kuɗin wani, barawo ne kai. Ka gane? To daga nan sai Allah ya saukar da kai innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Allah ya ce kai ku bar su gaba ɗaya. Daga nan Allah ya haramtar da shan giya. To shi Anas dan Malik Yace lokacin da ina gidan mijin mamata Abu Talha al-Ansari, da shi da mutanen Madina, saboda mai dukiya ne ƙwarai da gaske, ana taruwa a gidan shi ya baje wa mutane kwalaban giya kawai malam a tittilan burkutu. A lokacin su burkutu ma suke sha. A tittila kawai zaka zo ka sha ka sha ka yi tafiyar ka kana tangadi kana layi akan layi. To shikenan sai wani mai shela ya taho daga masallacin manzon Allah, yana tafiya yana shela layi layi cewa fa an saukar manzon Allah aya da ta haramtar da shan giya daga yau. Abu Talha ya daga kokon zai sha, sai ji mai shela na cewa Allah ya haramtar da giya, sai ya ce Anas, Anas dan matarsa ne, dan Ummu Sulaim ne. Abu Talha kuma ya zo ya auri a Ummu Sulaim bayan mutuwar Malik ibn Nadir, baban Anas dan Malik. To yana tare da shi a gidansa da mamar Anas din. To shi kenan sai ya ce Anas, leƙa ka jiyo mana, kaman ji ne fa ana maganan an haramta giya fa, leƙa ka ji. Anas sai daga ƙofar gida ya kware daga sai sahabin manzon Allah ne yake shelanta haramtar da giya da Allah madaukakin sarki yayi. Sai ya ce kware an haramtar da giya. Kokon da ya ɗauka sai bai kai baki ba, sai miyar aka juye a cikin tuluna, tulu tulu a gidan su tuluna ne fa, kowanne an tsima, wannan yau za a shata, kafin nan gobe wannan ta gama tsima, yau an shanye wannan, kafin nan jibi wannan ta gama tsima, da haka layi layi ake shan su, kafin a zo kan kin gama tsima kawai sai a shaki. To shine sai ya ce ka ɗauki tulunan nan gaba ɗaya, dole mu zanto masu biyayya ga Allah, ka ɗauka gaba ɗaya ka fitar da su ka fasa su a ƙofar gida. Anas dan Malik ya ɗauki tulunan nan, ya ɗauki tulunan ya fita ƙofar gida, sai ya ɗaga tulu sai ka ji tosh, sai ya fasa shi. Har sai da aka kai matakin da layuka da kwalbatoci na garin Madina kowanne, saboda kowanne gida ana fito da tulu-tulun giya, drum drum, kwalbati sai da suka cika fal da giya. Misali Semin yake cewa a wannan yanayin da ka san kafin dai ta bushe, sahabbai dole lokacin sallah zai yi su fito kuma su taho masallaci. Yace inda a ce najasa ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa idan duk wanda ya zo ya tsaya ya wanke kafar shi a bakin masallaci kafin ya shigo masallaci a ran da aka haramtar da giya. Ba samu wani riwayar ba. Kuma sannan tulunan da wanda suka juya tulunan suka zubar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da dokar cewa su wanke tulunan su ba. Amma ga lokacin da aka haramtar da cin jaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya sa an barar da naman, sai da ma ya sa aka wanke tukwanen. Ka gane bambancin? Kaga kenan giyar sai suka nuna kenan a haramun ne shanta, ba wai najisa bace ita. Sannan akwai wani mutumi da ya zo ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam tulu guda biyu na giya. Abokin Annabi ne tun a jahiliya. Sai ce ya Rasulullahi, ga waɗannan tulunan giyan na kama su kyauta. Da yake shi yana can bayan garin Madina, bai ma san abin da ake ciki ba. Sai manzo Allah ya ce a'a, to baka ji ba ne Allah madaukin sarki ya haramta su? Allah ya haramta ai. Sai ce oh, ba ka karɓa ba. Ce Allah ya haramta. Sai ce to bari zan nemi mai siya ya siya, dan dukiya ce, bari nemi mai siya ya siya. Sai manzo Allah ya ce kai baka sani ba ne, idan Allah madaukin sarki ya haramtar da abu to ya haramtar kuma da cinikayyarsa. A take mutumin sai ya daga tulun sai ya fasa shi da ƙasa, ya daga wannan ma ya tuka shi da ƙasa, duk suka fashe. In ka ga da a ce najisa ce, manzo Allah ya ce kai ya haka zaka zubar da ƙazan najisa a nan bayan hanyar mutane? Kuma da manzon Allah zai sa a je a ɗebo ruwa a zuba a kai, kamar yadda fitsarin balarabe a masallaci manzo Allah sa aka ɗebo guga aka ciko guga da ruwa aka zuba. Kaga inda najisa ne da manzo Allah ba zai bar wajen ba sai ya sa an zuba ruwa kamar yadda ya zuba ruwa a fitsarin balarabe. Barinta a wajen a haka manzo Allah ya tafi, shi ma ya tafi, nuna kenan cewa ba najisa bace ita. Sannan hujja ta gaba, dukkan wani abu da zuma na faɗa asalinsa a musulunci mai tsarki ne. Ababen da suke masu tsarki su suka fi yawa akan najisosin. Inda najisa ce da za a samu aya, musamman ita giya da Allah ya kira sunta a Qur'ani kusan huɗu ko biyar, da za a samu aya da Allah bayan ya haramtar da shi da zai faɗi cewa kuma fato fa sani fa najisa ce. To babu wannan ayar kwata-kwata. Haka hadisi ba a samu hadisi ingantacce ce giya najisa bace. Sannan malamai suka ce hujjojin da muka faɗa ɗazu na Malikiya da Allah yake cewa rijisun, suka ɗauki kalmar rijis a matsayin najasa da kuma kalmar fajtanibuhu, ku nisance ta, suka ce to ai wannan bai nuna najasantuwar giya. Abinda yake nuna maka wannan shine akwai ababen da a shari'a an haramta maka yin mu'amala da su, amma kuma dan sun taɓa ka ba najasa ba ne. Misali yanzu zoben gwal, namiji an haramta masa, haka ne ba? Amma an halatta wa mata. Alhariri an haramta wa namiji sawa, amma an halatta wa mata. Amma yanzu idan buƙata ta kama ka zaka sai da gwal, namiji ya riƙe gwal haka yake jin nauyin sa, ko kai gwal din matarka ka ɗauka kake gani, ai yanzu ba za ka ce dan na ga barin jin wanke hannuna ba ko? Amma ka sa din haram ko ba haram ba? Haram. Amma taba kuma najisa ne? Ba najisa ba ne. Haka ma yadin alhariri. To sai malamai suka ce hakan nan hukuncin ma yake akan giya. Ta taba ka, mu'amala ita ta taba ka din ba najisa bace, amma ka shata shine haram, kamar yadda ka sa gwal haram, kamar yadda ka sa alhariri haram, matsayin su ɗaya. An ji wannan? Bayan nan kalmar da suka riƙa da ke cikin ayar da muka karanta na kalmar rijis, suka ce najasa ce. Sai malamai suka to ai ita kalmar rijis a Qur'ani tana zuwa da ma'anoni guda uku. An fahimce ni? Kalmar rijis ce amma tana zuwa da ma'ana guda uku. Abu na farko, tana zuwa da ma'anan azaba. Kamar Allah ya faɗa cikin Sura An'am aya ta 125, Allah yake cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Allah ya ce dukkan mutumin da, dukkan wanda Allah madaukin sarki ya nufaci shiryar da shi, to Allah madaukin sarki sai ya yalwata kirjinsa wajen karɓan addinin musulunci. Sai Allah ya ce wa man yurid an yudillahu, dukkan kuma wanda Allah ya nufaci batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan harajan, Allah madaukin sarki sai ya sanya kirjinsa ya zanto a takure, a matse, a cikin kunci, ka annama yas'adu fis sama, kamar wadda aka tilasta mishi sai ya hau sama. Kafin astronomers su gane cewa iskar da muke shaƙa, oxygen, tana da iyaka a ozone layer, a Qur'ani fara tabbatarwa gwargwadon yadda kake yin sama, gwargwadon da kake rasa iska. Daga nan kaɗan, kilomitoci kaɗan, babu oxygen. Sai Allah ya ce ƙirjinka zai takure dan babu iska. Sai ka ganin masu tafiya wa duniyar wata, zaka samu sai sun goyi oxygen ɗinsu a baya, saboda daga ka wuce wani waje a space ɗin kawai zaka rasa oxygen. An gane? Sannan zaka rasa oxygen. Kuma Allah sarki yayi haka ne saboda hikimomi masu yawan gaske. Wasu a saman ba oxygen, ba a bukatan sa. Sannan akwai duniyoyin da in a ce da oxygen zai zama akwai reaction. Yanzu akwai wata duniya, duniyar Mars, sorry, ba Mars ba, Jupiter. Jupiter, duniyar Jupiter, bincike ya tabbatar da ita cikinta gaba ɗaya babu abu solid, ba za ka taɓa ganin abu mai tauri ba, babu ƙasa, babu duk wani abu ka sani mai tauri, babu. Gaba ɗaya abin da yake cikinta asali gases ne, iskoki ne, iska. Na ce ba iska na jefa gas, kamar iska da kai shaka yanzu ba gas ba ne, oxygen nake shaka nake fitar da carbon, abin nan, carbon dioxide ba. To cikinta gaba ɗaya gases ne. Allah haka ya tsara ta. Da haka oxygen ɗin da ke cikinta da hydrogen da ke cikinta da sauran gas da ke cikinta su suke accumulating, suke creating wani compound. Compound ɗin yana komawa liquid compound ne. Shi yasa Allah bai sa dan adam ya rayu a wajen ba, dan an yi ma a je a yi landing a kanta, ba yadda za a yi landing saboda itan gaba ɗayan ta ruwa ne. Kaga duk wanda ya je dira akan ta nitsewa zai yi. Kuma bincika haka ta fi duniyar nan girma da kusan ninki kusan 9,600 fa. Ta fi duniyar nan girma. Wannan ai kankanuwa ce ai akan sauran duniyoyi ba, asalin kankanuwa ma. Eh ba Allah ya halittu ai kala kala. To haka take. Sannan tana creating wani hole a tsakiyanta, wanda hole ɗin wani ɗan rami ne haka, yana bayar da wani haske baƙi. Shi yake sakkowa ya zo tsakiyan duniya, tsakiyar ita wannan duniya. Shi yake exerting wani rays, wani haske yake bayarwa daga cikin ta, yake sauka ya zo har tsakiyan wannan duniyar. Allah ya san hikimar da yake saukar da wannan abin daga cikinta. Duk yadda za a yi iskar da take tafiya take, wato in suna kamar rami ai zaka abu, duk inda ka sa abu ruwa in ya ga rami zai shiga gangara ai. To Haka Allah ya tsara, kamar suna su shiga, amma in suka sauka, liquid ɗin ya sauka sai ya narke, sai ya koma gas. Daga ya koma gas sai ya tafi kamar rays, sai ya ƙara sauka cikin duniyan nan. Wallahi yan Allah abin tsoro ne. In kana ganin halittar ka wani wai kana fitsari, kana bayan gari, sai ka tuna in kana bincike zaka gane akwai halittun da kai ba komai ba ne a halittar Allah. Yasa Allah ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqil nas walakinna aktharun nas la ya'lamun. Khalqil insani ko min khalqin nas walakinna aktharun nas la ya'lamun. Halittar sammai da ƙasa yafi halittar ka girma. A halittar sammai da kake gani, samman ma ƙanana ne akan wasu duniyoyi da ke sama. Allah abun tsoro ne. To shi yasa nan Allah yake cewa yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka annama yas'adu fis sama. Sai Allah ya ce kadhalika yaj'alu Allahu rijsa. Hakan nan Allah sarki yake sanya ar-rijis. Kaga sai ka ce kadhalika yaj'alu Allahu al-azab. Hakan nan Allah yake sanya azaba alal ladina la yu'minun, akan wadda ba su yi imani ba. Kalmar rijis ta zo amma tana nufin me? Azaba. Kaga kenan ba tana nufin najasa ba. Ta sake zuwa tana nufin kamar tana nufin abu mara kyau. Mara kyau da abin da ba ga kyan gani. Qur'ani na kiran shi da sunan rijis, kamar abin da Allah ya faɗa a cikin surat Tauba aya ta 95, inda Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim lituridu anhum fa'aridu anhum innahum rijis. Allah ya ce ya Muhammad, idan ka dawo daga yaƙi za ga suna zuwa wajenka suna maka rantsuwa, suna yi ne dan ka yarda da su cewa ba masu laifi ne, ba munafukai ba ne. Allah ya ce shikenan, sun yi haka ne dan ka kawar da kai kana ganin kamar masu gaskiya ne. Allah ya ce ka kawar da kai daga gare su, ai dama innahum rijis. Allah shi kaga wannan mutanen ai munanan mutane ne, kinan halin su ba mai kyau ba ne. Wa ma'awahum jahannam, Allah ya ce makomarsu ita ce wutar jahannama. Rijis ta zo amma tana nufin abu mara kyau. Sannan Allah madaukakin sarki yayi magana akan rijis amma yana nufin azaba. An fahimce ni? Yana nufin tozarci da azaba, kamar da yake cikin suratul Hajj ayat 30 da Allah yake cewa fajtanibu rijisa min al-awthan wajtanibu qawla zur hunafa lillahi ghayra mushrikina bi. Allah yake cewa fajtanibu rijisa, ku nisanci gumaka. Dan gumaka abun kunya ne a ce mutum da hankali ka zo kana bautan gumaka. Da haka ku nisanci gumaka. Nan a rijis gumaka take nufi. Fajtanibu rijisa min al-awsan, ku nisanci datti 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 daga bautan gumaka. An fahimce ni? Ku nisanci datti datti da dauda da dauda na daga bautan gumaka. To shi yasa ga malamai suka ce ita kalmar rijis a can ba za a yi ɗaukan ta a kafa hujja da ita a riƙi cewa wai dan Allah ya ce giya rijis sai a ce shikenan najasa ba ce. A'a, to hadisi tana da ma'anoni da yawa. Sannan shi Allah madaukakin sarki yayi magana a cikin Suratul An'am inda yake cewa qul la ajidu, ce ne musu ya Muhammad inji Allah, ni ban samu ba fi ma uhiya ilayya muharraman, abin da aka min wahayi na daga ababai da aka haramta, ala ta'imin yat'amuhu, a duk abin da mai ci zai ci ko mai sha zai sha, illa an yakuna maitatan. Allah ya ce to babu haramun face abin da ya zanto mushi. Kaga yanzu wannan mushi mun tabbatar da haramun ne. Ana ganin qul la ajidu ma uhiya ilayya muharraman, ban samu labari, Allah bai sani wani abin da ya haramta ba. Kagan ana maganan haram daban, najasa daban. Allah ya sa kuna fahimta. Haram shine abin da aka haramta maka me ci, najasa kuma shine abin da in ya taba ka ba zai yi kai ibada da shi ba. To nan kaga sai Allah ya ce kulce ne musu ya Muhammad, la ajidu, ni ban samu ba, fi ma uhiya, abin da aka mun wahayi, ilayya muharraman, abin da yake haram. Yanzu a babin me ci ko taba tufafi ci ba. Sai Allah ya ce illa an yabita, illa an yakuna maita, sai dai wannan abin sai dai in ya zanto mushi. To yanzu wannan haram ne a ci shi. Au daman masfuhan, ko jini mai kwarara, kina haram ne a sha shi ko a ci shi. Au lahama khinzirin, ko kuma abin naman alade haram ne a ci shi. Fa innahu rijis, sai Allah ya ce gaba ɗayan su wa'annan rijis, najasa rijis ne. Kaga yanzu rijis ta zo ana tana nufin me? Haram. Barakallahu fikum. Haram.
Aw fiskan uhilla li ghairi llahi bi faman ittara ghayra baghin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Kaga tunda kalmar ta rijis tana nufin haram kenan, kar a sha ba, to sai ka ɗauki wannan kama ka areta ka kai ta can, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun ne, sai ka ce su ma me? Haram. Barakallahu fika. Kalmar rijis da take aiki a nan haka take aiki a ma can. Hujja ta gaba, ku kula ababen da aka hada, aka ce innamal khamru giya, wal maisir da caca, wal ansab dutsen yankan tsafi, wal azlam kibau na neman sa'a. Sai Allah ya hada da giya sai ya ce rijis. Dan yanzu na taba wayannan muƙaddara kararan can, kararan neman sa'a ne, dan na riƙe su, zaka ce muna taba najisa? Yanzu wannan kawai wannan kararan da ake camfi da su ne kawai sai na zo ɗiba, zaka ce na taba najisa ko kuma ka ce ban taba najisa ba? Kun yarda? Ƴan caca suna wot, sai na zo na da kwashe wot ɗin, zan tafi masallaci, zaka ce min sai na wanke hannuna kafin na shiga masallaci? Ka yarda? Dutse ne ake yankan tsafi a kai, sai na ɗauke na ɓoye, zaka ce min sai na wanke hannuna sai na taɓa najisa? To wannan ababen su ne fa suke tare da giyan, to ita ma giyan sai ka to ita ma haka ne, shi yasa Allah ya haɗa su ma a waje ɗaya. Kenan yin ta'ammuli da su ta hanyar da aka san ana yin ta'ammuli da su ne haram, ba wai taɓa su ne najisa ba. Da an haɗa giya da fitsari da bayan gari da mazi da wadiyan, sai ka ce ta zama mai rijis a wajen, ya koma mai najasa, saboda mun tabbatar da fitsari najasa ne, bayan gari najasa ne, mun tabbatar da wannan. Inda an sa ta a cikin su sai to ai layin su ɗaya, su wayannan mun tabbatar da najasa ne, ita ma kenan najasa ne. To tunda aka sa ta a layin haramun ba babun najasa, ya ce to hukuncin wayancan shine hukuncin ta. Allah ya sa an fahimce ni. Sannan Allah kuma ya sake cewa min amali shaitan fajtanibuhu fa innahu rijsun. Sai Allah ya ce min amali shaitan, aikin shaitan ne. Kaga sai Allah ya ce aikin shaitan, min amali shaitan na daga cikin ayyukan shaitan. In ana maganan aiki, shi aiki ana maganan abin da in ka ji an so magana akan shaitan da najasa a babin aiki, ai abin da zai fara zuwa lokaci shine aiki ne ba na najasa ba, sai dai aiki ne na haramci. An fahimce ni kuwa? Shi yasa Allah ya ce na daga cikin ayyukan shi da kenan munanan ayyuka da shi da yake sa ku ku yi. Da haka a babin aiki ne, a babin kibau za a yi haka da su. Ba aiki ake ba? Wot caci za a yi haka da ita, yankan tsafi za a yi haka da shi, giya za ka ɗaga ka sha. Wannan aikin da kake ai shine aikin shedan ɗin. Kenan kaga aiki ne, ba wai su ɗin ba nisa ba ne, abin aiki ne suke zama haramci. Allah ya sa mun gane. Wanda yake tabbatar maka kenan giya haramci a shata, amma ita karan kanta ba najasa ba ne, shine magana mafi inganci, shine abin da Sayyid Sabiq ya zaba a cikin Fiqh Sunna, kuma shine abin da Abu Malik ya zaba a cikin Sahih Fiqh Sunna, kuma shine abin da Malik ya zaba a cikin Fiqh Sunna lin Nisa, shine Misal Usaimin ya zaba. Da yawa daga cikin malamai shine abin da suka zaba, giya haramun ne shanta amma ba najasa bace. Idan za ka to masallaci sai wani dan burkutu ka je ka baka si wucewa, sai aka koko ne ya rage, sai aka watsu ma kokon, za ka to masallaci ba sai ka wanke ba, in dai ba tsamin zai dame ka ba, kawai ka zo masallaci kai sallaka, sallaka ta yi rangada ɗau bawan Allah. Eh, ka san bakasi? Wa san bakasi? Ana a sani na sani, ba sani na sani ba, sani kuya ne, sani na sani kini ba sani na shi wancan sanin ba. Eh, sani na wucewa. To sai malam mai Izziya yake cewa, Ali al-Maliki yake cewa wal maniyu, ya ce hakan nan mani shi ma kenan najisa ne a fiqhun malikiya. Wa huwa min ar-rajuli ma'un abyadun thaqin. Mali ya ce daga abin da yake cewa mani a namiji shine ruwa ne fari mai kauri, bi musallathatin, mali na da ɗigo guda uku a farko kenan, sa ay ghalis kenan ruwa ne mai kauri, ya tadaffaqu fi khurujihi, yana tunkudan juna a lokacin fitansa. Raihatuhu ka raihati tal'i, warinsa a lokacin da yake fita kamar yadda ka san warin furan dabino.
Dan dabino zai yaya sai yayi fure, to warinsa kaman warin furen dabino bil ain ad-dal' malaci da ain aw bil aw aw al ha, ko kace ad-dalhi, duk ana nufin furen dabino al-muhmalatayn. Malaki cewa wa qaribun min ra'ihatil ajini, ko kuma da ha'un marada, ko kuma kace ko kuma yayi kusa wani lokaci warin sa da min ra'ihatil ajin, yayi kusa da warin kullu. Idan kwaba gari za a yi kullu, za a yi masa, za a yi gurasa, za a yi kullu, to warinsa kuma yayi kama da kullu, kullun yin waina. Ba ana yin kullu ba kafin a yi, an ga san kulli ba, kulli ne ko kullu? Oh, kulli, okay, kulli. To yayi kama da warin kulli. Wai za ya bisa malaitu a yana danye, yana yin kama da warin furen dabino ko yana kama da warin kulli. Wai za ya bisa, ka ji abu mamaki, babur ne yake ba shi gyaran Hausa. Allah da ikonsa, bature da motarsa. To ina yi wa Hausan ba Bahaushen ba ne full dai, amma dai ai ni a matsayin ai ina ba Fulani na fi kusa da Bahaushe ko ya kan na yi Hausa ai ya kamata a ce an mun uzuri. Kuma gaskiya ne fa, ko a yaransa ba? Amma ni da yaranka ba zan yi ma gyara ba wallahi. Wata rana in an wara an babur daka wa idza ya bisa, idan kuma ya bushe, kana kara'ihatil baydi, warin shi yana yin kama da warin kwai, dafaffen kwai. Ai ka jefa ma zaka ji na wani yawa, to yafi kama da wannan. Wa min al mar'ati, a ya mace kuma ita kuma maniyinta ma'un asfar, ruwa ne yayi ya fi sirku, ya kalan shi yafi kama da kalan light yellow. Raqiqun, nata kuma siriri ne bai da kauri ba kamar na namiji ba. Wannan a malikiyance, a fiqhin malikiya da Hanafiya sun tafi akan cewa maniyin namiji da mace gaba ɗaya suka ce najisa ne. Da hakan ya taba tufafi, ya taba waje, wajibi ne sai an wanki. In ya bushe wajibi a kankare shi, a kawar da gurbinsa. Sannan dalilin sa nan shine hadisin na Aisha radiyallahu anha take cewa na kasance ina wanke mani daga tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fita sallah, ina ma kallon gurbin inda na kama na wanke din bai ma bushe ba. To sai suka ce tunda kwa tana wankewa, ai inda ba najisa ba ne da ba za ta wanke ba. Wanke wacce tabbatar da kenan najasa ne. Kun ji hujjar su? Wannan shi yasa suka ce najasa ne. Kuma hujja ta biyu, Malikiya da Hanafiya da suke cewa mani najisa ne suka ce hujja ta biyu, saboda inda maniyin ke fitowa a jikin namiji inda fitsari ke fitowa ne. Kaga ai baka raba shi da mai yiwa wal Allah ya dan kwaso wani dan guntu guntu wani abu na fitsari ba ko? A mace kuma inda jinin al'adan take fitowa ta nan yake fitowa. To sai suka ce ai in muka duba hanyar da ma yake fitowa hanyar najasa ne. An fahimta? Wannan shine hujjojinsu. Sannan suka ƙara da cewa kuma duk dabbar da ya halatta a ci namanta, bunsuru, rago, sa, raƙumi, shi ma suka ce maniyinsa shi ma najasa ne. Suka ce in dai ɗan adam ya zama najasa, ai nasu ma ya zama najasa. Saboda yayi kamanceciya inda yake fitowa, yayi kamanceciya da ita inda ɗan adam yake fitowa. Kun ji su? Amma su Hanabila suna ganin da Shafi'iyya suna ganin cewa mani ba najasa ba ne, mai tsarki ne. Da haka dan mani ya taɓa tufafinka ba sai ka wanke ba, kawai kamar yadda kasa zaka wanke majina ko kaki ko yawu, kawai shine a babin kazanta ba a babin najasa ba. Suka ce mustahabbi ne dan ka wanke dan ka kawar da kazanta a jikinka. Babin kawar da kazanta ne ba kawar da najasa ba. Hujjar su a nan shine suke cewa in Malikiya sun kafa hujja da hadisin Aisha, suka ce su ma suna da hadisin Aishan, take cewa idan mani ya bushe a jikin tufafin manzon Allah, nakan sa kan farce na in kankare in kankare in kankare masa, kawai sai in kade in kade in kade in kade gurbin wajen shatin, ina kallon shi haka manzon Allah yake sallah da tufafin a jikinsa.
Kaga suka ce to in dai kuwa ga gurbin shatin dan ya wuce an kankare gurbin shatin na nan, to ai mani kenan na yi. An fahimce ni kuwa? Suka ce wannan yake tabbatar da kenan ba najisa ba ne. Sannan sai suke cewa ita Aisha ta san mani ba najisa ba ne, ta sani, ta san mai tsarki ne. In yana ɗanye kai ma kanka zaka dinga jin kyamar da ƙazantar ya zama yana jikinka kana kallon shi ba? Ya za ka kawar da shi yana ɗanye, me ya kamata ka yi? Shi yasa ta wanke. In ya riga ya bushe baka ganin wannan yauƙi-yauƙin da kuma ƙazantuwar abin kamar majina, to da haka sai kawai ta kankare ta kankare kawai shikenan ta bige shikenan. Tace suka ce ta yanayin da ta kalle shi a tufafin manzo Allah, wannan yanayin yasa take duba me za ta yi da shi. In yana ɗanye sai ta wanke, in ya bushe sai ta kankare sai ta kaɗe. Wanda yake tabbatar da kenan ba nisa bai ta wanke ne a babin mustahabbi dan ƙazanta kamar majina ta wanke. Sannan wanda suke ganin cewa ba najisa ba ne, akwai sahabi Sa'd ibn Abi Waqas da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa matsayinsa kamar matsayin majina ne da kaki. Da haka idan ya taɓa tufafinka zaka so a ce a babin tsafta ka wanke, to a babin tsafta take wanke manzo Allah, ba a babin najisa, dan ba wanda ya kai manzo Allah tsafta. Ko ba komai. In ka cire annabi Adam, duk wasu annabawa daga annabi Nuhu har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya suna da mama suna da baba. Haka ne? Sinadarin da aka halicce su da shi kuma maniyin nan ne. To ka iya cewa masu daraja irin annabawa kuma an halicce su da najasa? Na'am? Ba zai yiwu ba. To yasa suka ce ko dan wannan ya kai mani ya zama mai tsarki. Bayan haka suka ce ɗan adam a duk halittun Allah ba wanda ya kai shi daraja. Walaqad karramna bani adam. Allah zai duba halittar da yafi karramawa gaba ɗaya, sinadarin halittar ta kuma ya zama najisa? Ta ya ta samu wannan ɗaukakar da darajar bayan sinadarin halittar ta kuma najasa? Ka gane ɗan uwana? Yawwa, to a ce mani ɗahir ne shi yafi inganci wajen malamai. Amin ya rabbi. Sahabbai da yawa suna kwana a masallacin Annabi. Ashabu suffa su Abu Huraira, tun Abu Huraira kaga har manzo Allah bai da aure a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure. A masallaci yake kwana. Abdullahi dan Umar a masallaci yake kwana. Sahabbai da a masallaci yake kwana, kuma a kwance su a mafarki a masallacin nan sukan yi mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam in a ce da najasa ne, Allah maɗaukin sarki zai sanar da shi cewa wane sun yi mafarki a waje kaza, kuma za su gaya manzon Allah inda suna zargin najasa ne cewa mun yi mafarki a waje kaza, mai mu ya taɓa ƙasa, da haka manzon Allah ya za a yi, kaga dole a nemi ruwa a zuba a wajen. Ba taɓa rawaito wannan magana ba, da kuma suna kwana waje ko ba su da mata kuma sun girma balagaggu ne. Wani ke tabbatar maka mani ba najasa ba ne. An fahimce ni? Malam sai ce walwadiyu da wadiyu bidalin muhmala, malam ce da dal marada. Wa fil ya'i wajhani, malam ce ya'un din ta wadiyin tana da fuska guda biyu, at-tashdid yake ce alwadiyu ko alwadi, alwadiyu da shadda, wa takhfif ko kuma da rashi kace alwadiyu ko alwadiyu babu shadda akan ita, ko alwadiyu kamar da yake nan babu shadda akan ita ya'un din. Huwa ma'un abyad, malam ce ruwa ne fari, sakhin yana dan kauri kaɗan, yakhruju ghaliban aqibal bawl, shi kuma galibi yana fitowa ne bayan fitsari. Idan ka samu mutumin da ya gaurantaka sosai, ya riƙa ya riƙe, ya riƙa ya riƙa, Allah sarki malabu sai ya tausaya musu wallahi. Da aka ce ya riƙa ya riƙe sai ina da abin tausayi ɗin nan, ka tausaya musu ba? Eh. To galibi bayan fitsari shi yake biyo baya. Malai to shi ma kenan najasa ne. To shi wadiyu ijma'in malamai ya tafi akan cewa najasa ne, saboda galibi yana biyo bayan fitsari ne. Abdullahi dan Abbas yake cewa dan adam yana fidda abu uku a babin in ka cire fitsari da bayan gari, yana fitar da mani, yana fitar da wadi, yana fitar da mazi. Yace shi maniyi in ya fita a jikin adam za a masa wanka.
Fitan da yake da alaƙa da sha'awa da gamsuwa da jin daɗi. Amma yanzu kuna tsaye, wani ka ɓata mishi rai da ya fika ƙarfi, mai ƙashi ɗaya ko mara ƙashi ma gaba ɗaya a jikinsa ruwa ruwa, ya ta karkara ya zuba maka mari. Ƙarya ne wani mutum mai ƙashi ɗaya wani. To in dai ƙashi ɗaya ne ƙarfi, to wanda bai da ƙashi gaba ɗaya shi kuma ya ƙarfin shi yake? Kawo na wani ƙashi ɗaya ne? Awai kawai dai ƙarfin Allah ba mutum fa. Wani kuma wallahi ba ƙashi ɗaya, mugunta ce zalla, zai ma in ya kwaɗa ma hannun sai ka ji kamar ya buga ma katako. Allah na ga haka, wani wallahi in ya mare kai kasu ma. An taɓa marin wani, ya fara ganin star star, da hankalin shi ya dawo jikin shi, sai ce wanda ya mare sa ɗin, ya ce ba marin ba ne damuwa ta, filankin da ka buga min nake so in gani. Wala kawai ya ji hannun maza ne. Wato shi mutumin faskare yake yi. To kaga dole hannun shi zai zama yana da wasu ɗabi'u na musamman. Tunda mai faskare ne, kaga hannun shi zai zama yana wasu ɗabi'u na musamman, saɓanin ɗabi'un da aka san hannayen mutane da shi. Ya ce wala ɗauka fulanki ya buga mara, ya sa hannun maza ya ji ba. Eh fa, to shi ne ma yake cewa Abdullahi Abbas yake cewa shi ana masa wanka. Shi kuma wadiyu da mazi yake cewa za ka yi tsarki ne kawai in kana alatu ta riga ta karye, dan dole dama kaga shi wadi a bayan fitsari yake fitowa, shi kuma mazi yana fitowa ne a shawa karama, yana kai da haka zaka sake alwala. Mali ce wal madhiyu wal madhiyu wal madhiyu, shi kuma mazi bi kasri dhal, mali ce da kisra a gashin zal, al madhiyu al mu'jama mai da ma'un abyad, ruwa ne fari kamar ruwan randa, raqiqun siriri, ya kharuju inda ladhati, yana fita a lokacin jin daɗi, bin azi an qiyami dhakari, mala ya ce wajen tashin al'aura, inda mula'aba, lokacin da mutum yake wasa da iyali, aw tadhkar, ko kuma tunani, bi fati ta'i ay tafakkur, mala ya ce da aw tadhkar, mala ya ce ko kuma da ta akan da dugu abin da fata akan ta shine yawan tafakkur, mutum dinga tunanin wani abu da ya shafi sha'awa ko na ba haka da zai tada mashi hankali, to wanda yakan iya sa mazi ya fita. To shi ma malamai sun ittifaqi kamar yadda yake cikin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na Nawawi da al-Mughni, suka ce an rawaito ijma'in malamai cewa najasa ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Ali bin Abi Talib cewa ya wanke al'aurarsa, sannan ya wanke inda ya taba. Kaga yayi tsarki ya wanke inda ya taba yake tabbatar da kenan najasa, inda ba najasa ba za a ce wanke inda ya taba ba. Yake cewa ni mutum ne dama mai yawan mazi, to kuma ina auren yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na umarci Miqdad ibn Aswad ya tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya matsayinsa, sai manzo Allah yake cewa in dinga sake alwala kuma in yi tsarki in wanke inda ya taba. To insha Allah ta'ala sai mu tashi wa ramadun najisi wa dukhanuhu najisun insha Allah. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.